أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wa Asrar One TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Kuma muna gaida dukkanin masoyanmu, muna gaida kowa barka da sallah. Kuma muna fata an yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana dan girman Alkur'ani, dan alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin kafin gida, sirrin na kafin gida. Kuma za a iya kafe shago da shi, ko wani kamfani, ko wani masana'anta, ko gona da sauransu. Idan ya kasance ana yawan yi maka sata, ko ana yawan shiga shagonka don a yi sata, ko ana shiga maka gona don a yi sata, ko ana shiga masana'antanka ana yi maka sata, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Insha Allahu, idan ka yi wannan sirrin, kamar yadda za mu yi bayani a gaba, duk wanda ya shiga maka gona ko shago ko masana'anta ne ko gida ne, ba zai samu fita ba. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Kuma za ku iya ajiye maku tambayar ku a comment section namu. Na'am, yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun wato dodon koɗi, amma ƙoƙonsa, ƙoƙon na bayan banda na ciki. Idan an riga an cire na ciki, ƙoƙon ake samu guda biyu. Dodon koɗi a turance ana ce masa snail, shell ɗin, wannan ƙoƙon shine ake ce masa shell of snail. Ina fata an gane. Idan aka samu wannan ƙoƙon dodon koɗi guda biyu, idan aka samu wannan ƙoƙon babba, idan aka samu guda biyu, sai a ɗau guda ɗaya a ciki, sai a sa shi a cikin tukunyan ƙasa, sai a ƙona shi, a ƙona shi sosai. Idan ya ƙonu, sannan sai a niƙe shi, a niƙe shi a kan dutsen niƙa. Idan ya zamo gari sosai, na'am, shi ne za a ɗan zuba kaɗan a cikin ruwa, da shi ne za a yi tawadda. Na'am, idan aka samu aka yi tawadda da shi, sai a samu farin takarda da alƙalami. Wannan abun da aka ƙona da aka ɗan zuba kaɗan a cikin ruwa, da shi ne za a dinga sa alƙalami, sai a dinga yi wannan rubutun. Me ake rubutawa shine wannan aya da kuke ganin nan. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-sariqu was-sariqatu faqta'u. A wajen ake tsayawa. As-sariqu was-sariqatu faqta'u. Sai a rubuta kafa bakwai a cikin farin takarda. Idan aka gama rubuta farin takarda, aka gama rubuta wannan ayan kafa bakwai a cikin farin takarda, sai a samu da baki da farin zare, wannan zare ka guda biyun, baki da fari, sai a naɗe shi laya. Idan aka naɗe shi laya, sai a sa wannan layar a cikin ɗaya kogon da ya rage. Wannan kasa a farko an ce sa samu ƙoƙo guda biyu na dodon koɗi, aka ƙona ɗaya, da shi ne aka yi tawadan da aka yi wannan rubutun. Sannan sai guda ɗayan da ya rage, sai a cusa wannan laya a ciki, sai ya samu. Idan aka cusa, sannan sai a sami gayan fura, furan da ake damawa ake sha, amma gayan shi ne sa a samu, sai a rufe wannan bakin da shi, bakin kokon dodon koɗi ɗin, sai a manna a bakin, a rufe wannan bakin da shi, da wannan ganyen furen. Shikenan, sai a je a binne wannan, sai a je a binne shi a tsakiyar gidan, ko a binne shi a tsakiyar gonan, ko ka binne shi a tsakiyar makaranta, masana'antarka, ko ka binne shi a tsakiyar shagonka. Insha Allah, duk inda aka binne wannan abun, duk wani ɓarawo idan ya shiga ba fita, sai an kama shi a wajen, sai tsaya, sai an zo an same shi a gurin da yardan Allah. Wannan sirrin ƙarfe ne mai ƙarfi sosai. Jama'a, duk wanda ya kasance yana fuskance irin wannan matsaloli na sace-sace ko ana yawan haura maka gida, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, za ka sha mamaki da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, shine a ƙasa, ko a tuntuɓe mu a kan WhatsApp number ɗinmu, shine a hannun dama a ƙasa. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Kuma za a iya ajiye mana tambayoyinku a comment section namu. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.